Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi watsi da ƙudiri don hana ƙara farashin litar mai a ƙasar. Yayin da aka shiga sabuwar shekarar hijira, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar da su yi amfani da lokutan don sake saka ƙasar a cikin addu'a. Ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta baiwa mambobinta umarnin fara zuwa aiki sau biyu a kowane mako. Manoma sun ƙaurace wa gonakinsu a jihar Borno bayan da aka tsananta kai har-hare. Mutane a ƙasar Kenya sun fara zanga-zangar ƙin amincewa da tsadar rayuwa a ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin labaran Matashiya TV na yau Laraba, 1 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Yuli na shekara ta 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Laraba musulmi a faɗin Najeriya ke murnar zagayowar sabuwar shekarar hijira. Sarkin musulmi a Najeriya Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ne ya ayyana yau Laraba a matsayin ranar farko na sabuwar shekarar hijira ta 1445. Sanarwar hakan na zuwa ne bayan da aka gaza ganin sabon jinjirin wata a ranar Litinin. A Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya ɗaukacin musulmi murnar sake zagayowar sabuwar shekarar hijira. Kuma ya buƙaci 'yan ƙasar da su yi amfani da ranar domin yin addu'a bisa mawuyacin halin da ƙasar ke ciki. Wasu daga cikin gwamnonin Najeriya sun bayar da hutu a jihohinsu a yau don murnar sake zagayowar sabuwar shekarar hijira. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi watsi da ƙudurin da aka hana, wato wanda zai hana ƙara farashin litar mai a ƙasar. A zaman majalisar na yau Laraba sun ce an kafa kwamiti da zai duba tare da bincike don gano dalilin sake ƙara farashin litar man. Ƙara farashin litar man fetur ya haifar da tsadar sufuri baya ga wadda ake fama da ita a baya. Wani ɗan majalisa mai suna Aikanga Ugo Chinyere shi ne ya buƙaci majalisar da ta gayyaci shugaban kamfanin mai na Najeriya Malam Mele Kyari don bayani a dangane da ƙarin farashin litar man. Sai dai kwamitin da aka kafa a majalisar tarayya ya mayar da hankali ne wajen ganin yadda za a raba tallafin da gwamnatin ƙasar ta ware naira biliyan 500 domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Farashin litar mai ya yi tashin goron zabi daga naira 185 zuwa naira 540 tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wato rashin amincewa da ci gaba da bayar da tallafin a gwamnatinsa yayin da yake jawabi jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban Najeriya. Kuma a ranar Talata farashin ya sake tashi zuwa naira ɗari da wato 617 zuwa naira 630 kowace lita. Ko da yake kamfanin mai na Najeriya NNPC ya ce za a dinga fuskantar hawa da saukar farashin man fetur lokaci zuwa lokaci, kasancewar gwamnatin ta zare hannunta a kai. Ko me al'umma suke bayyanawa a dangane da haka? Mun zagaya tare da jin ra'ayoyin mutane a dangane da ƙarin farashin litar man da aka samu, ga kuma abin da suke cewa.
Lokacin Buhari mun sai fetur naira 250. Yanzu mun same shi a naira 620. Abin da muke buƙata ma a ce ya kafin mu bar ma wannan mai girma Ahmed Bola Tinubu ya bari a kai naira 1000. Yan Najeriya sai san cewar Tinubu yana da adalci, Buhari bai da adalci.
Wannan kwata-kwata ba mu ji daɗin wannan tsarin ba.
To mu dai gaskiya, mu dai wannan dai mu a matsayin talakan Najeriya, gaskiya a tunanin gaskiya kamar bamu da yancin kanmu da gaskiya. Sai gaskiya mu a tunanin wahala kawai muke sha, dan gwara mu ce gwara da akan yanzu.
Wannan abu ya ba wa mutane mamaki saboda yawanci mutane tunaninsu cewar
Gwamnati ya kamata ta tausaya mu 'ya'yanta ne, in ba ta tausaya mana ba babu wanda zai tausaya mana. Ba inda za mu je, duk inda za mu je a faɗin duniya a matsayin baƙi muke.
Gaskiyar magana ya ɗaga jama'a hankali, ba ni kaɗai ba ma, saboda wallahi tallahi inda za a kai ka a naira 100 sai ka biya 300 ko 250.
To ai yanzu ma mutane ba sa hawa mashin ɗin saboda tsadar wannan bala'i da Allah ya ɗora mana a wannan tayar. To gashi nan yanzu sai kai ta yawo ka sai mai 700 ba kaɗan, ka zo ka ɗauki fasinja, wani ma ya roƙe ka Allah annabi shi bai ci abinci ba, ka kashe ɗan gurin zai nemi abincinsa ba a samu ba. To yanzu mu wannan gwamnati haka muka zaɓe sai mana.
Abin da mutum ma zai sa a bakinsa wahala yake mar. Kama da ma amma tura ma ta sutura babu yanzu ma ba a maganan ma sutura, abin ma da za a ci ma shi ake ma bayani yanzu.
Kawai magana sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda transportation yayi yawa, ka samu misali ka samu 1000, ka yi transportation na 1000, me za ka yi gida?
Tafiya a kafan ni kamar wani sauƙi na samu ni kuma ko ba kama, amma ba yanda ka so ba.
A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ce akwai talakawa masu ƙaramin ƙarfi miliyan 300,900 a jihar. Mataimakiyar gwamnan jihar Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ita ce ta bayyana haka yayin rufe wani taro da ƙungiyar Action Aid of Nigeria ta shirya domin bayar da gudunmawa ga marasa ƙarfi a jihar. Dr. Hadiza Sabuwa, wadda ta samu wakilcin mataimakin shugaban ma'aikatanta, ta ce jihar Kaduna akwai mai magidanta sama da miliyan 1 da ke fama da talauci. Sai dai mataimakiyar gwamnan ta yaba ga irin ƙoƙarin aikin ƙungiyar na tallafawa marasa galihu a jihar. Sannan ta tabbatar da cewar gwamnatin jihar a shirye take domin ganin ta haɗa kai da ƙungiyoyi don cika muradin da ta saka a gaba. Gwamnatin ta ce jihar na da mutane da ke fama da talauci miliyan 3.900, yayin da a ƙananan hukumomi 23 na jihar akwai magidanta da ke fama da talauci sama da miliyan 1. Jami'an sojin Najeriya haɗin gwiwa da jami'an tsaron farin kaya sun samu nasarar hallaka mayaƙan IPOB biyu a jihar Delta. Haka kuma jami'an sun kama biyar daga cikin 'yan ƙungiyar. Mutane a unguwar Fuji Junction da ke Asaba, babban birnin jihar ne suka yi kiraye-kiraye domin ganin an kai musu ɗauki. Sun kai ƙorafi akan yadda 'yan ta'addan IPOB akan wato kan wani hari da aka kai musu. Jami'an sun kai hari tare da buɗewa 'yan ƙungiyar IPOB wuta. Hakan ya haifar da nasarar jami'an tsaron wajen hallaka biyu tare da kama biyar, yayin da wasu suka tsere. Sannan an kwato makamai ciki har da bindigu da harsashi da maharan ke amfani da su. Biyar daga cikin waɗanda aka kama an kama su ne bayan sun tsere a wani gida kusa da kogin Okpanam a ranar Litinin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen, wato kuna da damar karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu.
Sunana Nasiru Muhammad Umar. Wallahi ina da lalura kansa ne na ƙundu, shine yake damuna. Eh, na je asibiti. Yanzu CT scanning na yi, shine suna neman kuɗi naira 377,000. Ina roƙo ga mahukunta da 'yan uwa da abokan arziki, abin da Allah ya hore gwargwadon hali a taimake ni in koma asibiti a mun aikin nan. Eh, ba aiki ba.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar malaman kwalejin ilimi a Najeriya sun baiwa mambobinsu umarnin fara zuwa aiki sau biyu a mako. Hakan na zuwa ne bayan da aka sake ƙara farashin litar man fetur a ƙasar, wanda hakan ya ƙara tsadar sufuri. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Sam Olugbeko shi ne ya sanar da umarnin tare da sanar da cewar za su fara zuwa makarantun sau biyu a mako har sai gwamnatin tarayya ta yi bayani a dangane da halin da ake ciki. Sannan ƙungiyar ta ce ba za su koma aiki a ranakun aiki baki ɗaya ba har sai gwamnatin ta ruɓanya albashinsu kashi 200 domin rage raɗaɗin halin da ake ciki na tsadar fetur. Ƙungiyar ta ce farashin litar mai ya ruɓanya da kaso 250 cikin watanni 2 na sabuwar gwamnatin, wanda hakan ya haifar da tsadar abinci, sufuri da sauran al'amuran yau da kullum. A ranar Talata ne aka sake samun ƙarin farashin litar mai a Najeriya, wanda ake siyar da shi akan naira 617 zuwa 630 kan kowace lita. Aƙalla mutane 36 aka kashe cikin makonni 2 a jihar Borno. Rahotanni na nuni da cewar an hallaka mutanen ne a wasu hare-hare huɗu da aka kai a jihar. Sai dai mafi yawa daga cikin mutanen da aka hallaka manoma ne da aka ritsa su a gonaki yayin da suke tsaka da aikin gona. An kashe mutanen a tsakanin ranakun 14 ga watan Yuni zuwa ranar 30 ga watan Yuni da ya gabata, wanda ya yi sanadiyar samun raunin wasu manoma.
A sakamakon hare-haren da aka kai musu ya sa manoma da yawa ƙauracewa zuwa gonakinsu a damar bana. Sai dai hare-haren da aka kai an fi kaiwa shiyar Borno ta Arewa, wanda a nan ne cibiyar noma. Masana na alakanta yankin da cibiyar samar da abinci, sai dai hakan na barazana ga noma a bana sanadin ƙauracewar gonakin da manoman ke yi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Kenya sun tarwatsa masu zanga-zanga ta hanyar amfani da hayaƙi mai sa hawaye. Mutane a mafi yawan birnin ƙasar sun fito zanga-zangar ne domin nuna ƙin amincewa da tsadar rayuwa da suke fuskanta. An fara zanga-zanga a yau Laraba, wanda za a kwashe kwanaki 3 ana yin ta. Haka kuma hukumomin sun harba hayaƙi mai sa hawaye a Nairobi, babban birnin ƙasar, sai dai mutane sun yi ta jefa musu duwatsu. Makarantu da shaguna sun kasance a rufe bayan da gwamnatin ƙasar ta bayar da umarnin rufewa don gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. An cinna wa tayoyi wuta a wasu yankunan na ƙasar Kenya don nuna ƙin amincewa da tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da shi. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.